Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala abdalil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Yan uwana na wannan majamu'a mai tarin albarka, ina mana barka da safiya. To ga nan wani sirri na dafa'i, dafa'i to kira. To dafa'i ne shi wannan, wanda in mutum zai yi dafa'in nan ana buƙatan a san mutum ba shi da asiri a jikinsa. In akwai matsala ta jifa a jikin mutum, gaskiya in mutum ya yi wannan kaman sirrin yana da ɗan matsala. Ba a buƙatan a yi shi mutum akwai makari a jikinsa kowane iri kuma. Don da yawan mutane idan aka ce asiri to sun ɗauka asiri kala ɗaya ne. Asiri kala kala ne. Akwai kamar yadda iska suke kala kala, haka asiri kala kala ne. Kowane irin asiri ba a buƙatan a ce akwai. An fi son mutum ya dawo jikinsa lafiya ƙalau yake, to sai mutum ya yi wannan aiki ɗin. Kamar yadda ke ganin hotunan alƙaluma, wannan wani ne yi wani abu da ya ɗauki hoton alƙaluma, shine sai na aron hoton nake bayani a kai. An fahimta? Saboda in nuna alƙaluma ɗin ne kawai. Ana neman alƙaluma adadin suratul bara'a, bara'atun minallahi. Kowace aya za a rubuta ta da alƙalaminta guda ɗaya. An fahimta? Idan aka rubuta surar gabaki ɗayanta za a samu aya 100 da wani abu ne. To waɗannan alƙaluma gaba ɗaya sai a tattare su a ɗaure su. To sai ka yi wanka da wannan ruwan rubutu. Guri mai tsarki za a samu. Za ka ɗan sha kaɗan, sai ka ɗan ƙara ruwan, ka ɗan sirka shi da wani ruwa muɗullaƙi, sai ka yi wanka a gurin da yake da tsarki. Sannan lokacin da za ka yi wankan, tun daga yin wankanka, in ka yi wanka kada ka sanya kayanka sai ka bushe, jikinka ya kammala bushewa gaba ɗaya, jikin ya bushe. Ba a son ka sanya kayanka da sauran damshi a jikinka. Sannan lokacin da ka yi wanka, kamar yadda na ce, ba a son wani ya gani. In ko a rashin sani wani ya ganka, to shi kuma wancan wanda ya ganka, to shi da yin lafiya har abada wallahi zai haukace, hauka mutum yake yi. To idan ka yi wanka ka bushe ka mai da kayanka, su kuma alƙaluma ɗin da ka haɗa ka ɗaure, sai ka haƙa rami a guri mai tsarki su ma, sai ka haƙa rami, to sai ka binne alƙaluman a tsaye, kansu yana kallon sama. Idan ka binne kansu yana kallon sama, to idan mutum ya maka jifa ya jefe ka, to asirin duk tsafi ko asirin da ya maka zai koma kansa. In kuma ka binne alƙaluman a kwance, to na rantse da Allah duk mutumin da ya maka asiri ko ya maka tsafi ko ma menene da nufin cutarwa, to mutuwa zai yi sakamakon ka binne alƙaluma din a kwance. An fahimta? To insha Allah. Sannan ƙarin ba da dama da yake daman mun ce za mu yi biki, kuma an yi biki lami lafiya, an ɗora aure jiya, yau ma dai na ba mu goron aure ne. Insha Allah rabbi, wanda ya san jikinsa akwai matsala ko na jifa ko makamancin wannan, to in yana buƙatan a bincika masa zai iya yi mana magana ko ya kira, amma dai da kiran ne ma da zai iya fi, saboda WhatsApp ɗin ba lalle ne mu haɗu a online ba. Sai in masa bayani yadda ya kamata a yi da komai da komai domin a bincika masa, a gano matsalolinsa, sannan kuma a san yadda za a warware su komai da komai don ya kasance bashi da jifa a jikinsa. Insha Allahu rabbi, wannan shine takaitaccen bayani da zan yi akan abun da ya shafi dafa'i. Wannan dafa'i, idan dai har mutum jikinsa babu matsala na jifa ko wani abu, to in kai dafa'in nan sau ɗaya a rayuwarka, to ka kammala, ko baka sake yin wani dafa'i ba da izinin Allah har ka koma ga Allah. Duk mutumin da ya maka jifa ko tsafi ko jinnu ya turo ma ko menene, to wallahi shine zai ji a jikinsa. Sai dai idan ka yi shi kuma akwai matsala na asiri ko wannan a jikinka, to nan kuma ba lallai ne yayi abun da ake buƙata ba. Insha Allah, Allah ya samu dace. Daga dan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.